Jama'a masu kallo da sauraron wannan tashar tamu ta talabijin ta Equity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, haka kuma muna muku barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin kuma da muke kawo muku shirin wato Ina Dalili. Kamar yadda aka sani masu kallo, shirin Ina Dalili shiri ne da kan duba muhimman al'amuran da suka keɓanci rayuwa, siyasa, tattalin arziki, zamantakewar mu a fannoni daban-daban har da shari'a, domin mu ilmantar, faɗakar har da nishaɗantar a wani ma lokaci. To kamar kowane mako a daidai wannan lokacin, mai gabatar da shirin sunana Abdulrahman Abdulrahman. Kuma a wannan satin abin da za mu duba shine wato wannan yanayin da muka shigo, da za a iya cewa duniya ta shiga wannan wato yanayi na hunturu ko kuma sanyi. Sanin kowa ne cewa a wannan lokacin wato shugabannin al'umma da ma ƙungiyoyi akan ji suna faɗakar da al'umma kan yadda ya kamata su kula da kansu da muhallansu da dukiyoyinsu da ma wasu abubuwa saboda irin wannan yanayin da ƙalubalen da ake samu. Kamar wato ɓangaren wato gobara, sanin kowa ne cewa kamar yadda masana ke faɗi, babu lokacin da aka fi samun wato yanayi na tashin gobara kamar wannan lokacin da muke ciki. Kan haka ne muke wannan babban ofishi na ma'aikatar wato jami'ai masu bayar da gudunmawa ta kwana-kwana, 'yan kashin gobara kamar yadda ake faɗi. Kuma muna tare ne da yanzu haka babban wato darakta na wannan hukuma. Bakon namu shine Alhaji Yahaya Garba Zazzaga, wanda shine kamar yadda na faɗa muku darakta. Sabbe ne, muna maka barka da samun halartar wannan shi da kuma ba mu wannan lokacin.
Alaikum salam. Assalamu alaikum.
Gashi sabbe ne mun shigo wannan yanayin da muke ciki na sanyi kamar yadda ake faɗi. A matsayinka na jami'i a wannan ma'aikata kuma wanda ya daɗe yana aiki, a sanin kowa ne cewa muna da yanayi kusan guda uku, kamar wato damina da zafi, amma babu lokacin da aka fi samun gobara, a musamman ta ɓangaren ku. Me yasa aka fi samun wato tashin gobara a wannan lokacin da muke ciki?
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdulrahman, kamar yadda ka yi bayani, akwai lokacin zafi, akwai lokacin damana, sannan da kuma wannan lokacin na hunturu. To abin da yasa an kafi samun tashin gobara ga wannan lokacin shine ga lokacin damana mutane za su je su yi aikin daji, wanda yake za a shuka gero, dawa, wake da sauran abubuwa. To a the end lokacin da duk aikin abincin nan ya nuna, za a ɗebe shi a kawo gida. Sannan wannan karmamin na harawa ne, na gero ne, na shinkafa ne, za ka iske duk mutane sun ɗauko shi an kawo gida an jibge. Don me? Domin ciyar da dabbobi. Ka gane? To sannan na biyu, ga lokacin iska
yana kaɗawa ba?
Yana kaɗawa, wanda yake damana ta wuce an kawo waɗannan abubuwa cikin gidaje an jibge. Sannan sai ga mun shigo lokacin hunturu. Wannan lokacin hunturu ɗin nan a iska ya yi yawa. To wanda yake idan mutum yana sakaci da wuta, to yanzu na da zarar ta ɗan sukuɓe maka ɗan, za ka ji an aza kowa ana cewa yihu wuta wuri kaza, wuta wuri kaza. To bisa ga haka shi yasa muka ba mutane shawarwari na cewa su rinka kula da mahallansu, a zanka tsaftace gidaje. Sannan muka ba mata shawara idan an yi sanwa aka ƙare, a tabbatar da cewa bakin wutan nan da ya rage an sa ruwa an kashe shi. Gawai ɗin da ya rage a ɗebi ruwa a kashe wannan gawai ɗin, saboda gudun kada a ta cikin dare iskan nan mai ƙara ya taso sai shi wankaɗe halbin da annan, ka gane, da ya kwashe halbin nan ya kai ga ƙyanƙyashen wuta. To inda ya bugo hakan ga iskan ƙyanƙyashen nan ya ɗauki iskan nan ya ɗauki ƙyanƙyashe, idan akwai harawa kusa inda ruhun mai gida za ka kai can ya kaɗa, sai ka iske wuta ta tashi, mutane na kwana.
Baya ga haka, Tunda ka faɗa cewa yawan ciyawu da ake ta kawowa daga jeji zuwa gida, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan wato da ke haddasa wannan mummunar wato bala'i na gobara.
Eh.
Za mu so ka ƙara mana bayani matsayinka na tsohon jami'i, ta wacce hanya ya kamata al'umma su kula, musamman mashaya sigari, za a iya cewa mata masu fita su bar wuta kunne, tunda yanzu wuta tana saurin tashi. Za mu so ka ji hankali a wannan ɓangare.
Eh, to jan hankali da muke so wa mutane shine na farko dai kamar su mata sun yi komai sakaci.
Na'am.
Na farko dai idan har za ki aiki yaronki gidan makwabta ɗiba wuta, to yana da kyau a ce an samu wani kwantena mai maruhi a bashi, in ya ɗobo wannan wuta ɗin ƙyanƙyashin wuta ya rufe shi ya kawo gida lafiya lau. Ko da kasko na an ka bashi, to a bashi da ƙaramin kasko da babba. Yana azo ana azo mai ƙyanƙyashin wuta sai a sa wanga kasko sai a rufe. Wanda yake yana tafiya kafin ya kawo gida, ko da iska ya bugo, iska bai ɗaukar ƙyanƙyashi ga hannu ne shi kai ga wata katanga ko kuma wani zana ko da ni hikaɗa. Ka gane? To sannan na biyu, yana da kyau uwaye mata su kula da yaransu. Kamar irin yadda yara ke irin koyon da huwa ɗin nan, to ya kamata ga irin wanga lokaci a hana musu. Sai na uku, in muka taso daga ƙauye muka dawo birni, yanzu mun shigo wani lokaci na sanyi wanda yake mahi yawancin mutane ko arwala za su yi ba su iya yin arwala da ruwan sanyi sai sun ɗumama su. Wanda yake sai an yi plugging ɗin hita an abin nan. To kaga irin ɗauke wutar gada ake yi a ce yanzu ƙarfe 3 za a ɗauke wuta ko ƙarfe 4 za a ɗauke wuta ko ƙarfe 5, sai ke iske wani ko hitsari ya tashi ya ga sauran ɗan lokaci kafin abin ga, sai kaga ya yi plugging ɗin hita, ya sa hita, sai kaga ya taho ya kwanta. To kaga wannan kuskure na. Don haka muna ba jama'a shawara, ko da kai ba ma abin gaba, ko da shayi za ka sha, idan ka yi plugging ɗin hita bai kamata ka tafi wani wuri ba. Ya kamata ka tsaya ka hake wannan hita ɗin sai ta ɗumama ruwanka wanda kake so, sannan ka cire ta ka abin ga. Ko kuma wannan abin da za ka sai ka tai ka sayo shi kahin ka aza hita, ko ka bari sai in ka tai ka sayo sannan ka zo ka yi plugging ɗin hita ka aza. Amma kuskure na mutum ya sa hita shi hita bar gida ya ce zai na nan ya garkace na ya sayo abubuwa kaza ya dawo. Hina yiwa kahin ka kai can ko dai a buge ka ko ka buge wani, ko kuma ka ga wata lalura wadda take ta ɗauke ma hankali ba ta da ka dawo ba. Kahin ka ce kwabo sai ka ji an ce ai gidanka ga can ya kama da wuta. So don hakan ga muna ba mutane shawara a kula da wannan. Sannan na biyu, kamar masu amfani da janareta, su kuma shawara da muke so mu ba su, idan kana amfani da janareta a gidanka ne ko a daji wurin aikin ka tashi, to duk matsalar guda ce. Kada mutum ya hiji janareta ɗinai ya ɗauko kukan mutuwa saboda mai ya kusan karewa, zai yi amfani da damar cewa ai yana da kingin mai ga hannun cikin galan ɗin shi, shi sheƙa da gudu shi buɗe tankin mai shi zuba, injimi na aiki. To kuskure na, ka gane? To abin da ake so ga wannan, da ka taho ka kashe injiminka, in ka kashe injiminka, in kana da eponia ɗin nan mazurari, sai ka aza shi sai ka zuba mai cikin hankali kwance. In ka zuba mai ya kai, in ma har ya ɗan zuba ga jikin tanki, ka ɗauko kyalle ka shahe. In ka shahe sai ka koma da injiminka. Duka duka minti nawa zai ɗaukaka? Bai ɗaukaka ko minti 5. Ka gane? In an kai wannan salon alon babu wata matsala ko guda. Amma ka ɗauko galan, injin na aiki, ka buɗe galan kana zuba mai hakan ga, kina zuba hakan ga iska ya huro, sai iska zuba ga man zai zuba ga jikin injin. Yana zuba ga jikin injimin nan, wallahi tashi ɗaya zai da wuta. Da kai da injimin da duk abin da ana kama zai da wuta. Saboda akwai waɗanda sun ka sha rasa rayuwarsu wajen yunƙurin sa ma injin mai yana aiki. So bisa ga haka shi yasa muka ba mutane shawara na cewa don Allah su kula da wannan, akwai haɗari ƙwarai da gaske. Don mutum ko bai mutu ba ya nakasu. Don za ka iske fuskar mutum ta ƙone ta takure, in ma ka ga wani abokinka wanda ka daɗe ba gan shi ba, in ma kai mai magana sai ya ce a wane ne, sai ka mai introduce ka ce ai kai ne wane. To kaga bisa ga wannan ya kamata mutane su kula. Sannan na gaba akwai masu amfani da kendir. Idan an ka ɗauke wuta sai ga an sayo kendir an kunna. To wannan kendir ɗin an ka kunna shi, muna son mutane su samu wani abu wanda bai ci da wuta su aza wannan kendir ɗin bisa gare shi. Ba kamar yadda wasu ke yi ba, su kai bisa talabijin ko bisa firjin, Ka gane? Ko kuma a kai shi kusa ga labile a aje, ko kuma kusa ga katifa a aje. Kaga wannan kuskure ne. Domin me? Don wannan wutan da zarar ta laso wannan labilen, kama ɗaya zai yi da wuta. Ka gane ko? To waɗannan abubuwa duk muna son mutane su gudane su.
Ranka ya daɗe, baka taɓo masu kamar mashaya sigari ba, wani ke sigari barkatai, wani ya shi sigari ba tare da ya kashe ba, za ka ga ya aje ta, ya aje ta can ta bi ciyawa, wanda ma akwai rahoton da ake samu ko a bara ma an samu irin waɗannan cewa wani ya je ya sha sigari ya aje ta yi kusan aka ce kwana 3 ma tana ruwa a cikin wuta. Wani jan hankali za ka yi da irin waɗannan mutane?
To, lalle ko yaushe da mun ka zo jan kunne su masu shan sigari, muna ja musu kunnuwa. Saboda ai Abdurrahman, wani bawa ba ajewa haka yi ba. Wani in ya sha sigari ta kai ƙarshe, riƙe ta zai yi hakan ga da hannu biyu, sai ka ga ya ƙyari da ita bisa kan mai tsotsai. Ka gane? Yana ƙyari da ita sai ta can sai ta haɗa ma wani haki. Tana haɗa ma wannan hakin, sai ka iske bayan shi ya tafi ta yi, sai ka ga ɓanna ta tashi. To bisa ga wannan muke ba mutane shawara, don na san da mashayi taba da zarar ya sha taba ta ya gama, dukawa hika yi shi soke guntun sigari ɗin nan ga yashi. Wani kuma zai yadda ita ƙasa, sai ya sa ƙafa ta ya murtsace ya murtsace, sai ya tabbatar da wannan wuta ta mutu gaba ɗaya sannan ya wuce. So bisa ga wannan muna kira ga mashaya taba su kula da wannan. Sannan kuma ina ba mashaya taba shawara don Allah, irin wata al'ada da suka yi ɗauka, kamar irin masu cewa "Let me take the last cigarette of the day", na in ɗauki sigarin ta ƙarshe ga wannan yini. Yana kwance bisa katifa ta yi, ya buɗe fanka ta yana buga mai iska, amma sigari yake sha. To kaga duk irin waɗannan ana son mutum ya kula. In za ka sha sigarin ɗinka ta ƙarshe ga wannan yini, to izam ne ka shanye sigari. In ka shanye ƙonun nan ka kashe shi sannan ka kwanta, ba kana kwance ba. Domin da kwana hauka jiya ka ji kwana ina batun shan sigari. To ka kwanta, iskan fanka na buga ka, kila ma ɗakin ka AC gare, ga AC ga fanka, nan da nan sai kwana ya ɗauke ka. Wannan guntun sigarin zai faɗi, zai kuce ga hannunka, sai ya faɗa bisa katifa. Iskan nan da ke blowing na fanka wanda ga bugowa zai sa wannan katifa ɗin sai ta kama da wuta. Ka gane? Kayan a ce kwaba wuta ta tashi. So don haka muna ba su shawara. Ko kuma mutum na mashayi sigari ya zo ga wani wuri sai ya ga an rubuta wani signboard, "No smoking." Sai ka ji ya ce, "A me aka nufi da no smoking? Kai bari in sha, duk abin da ga faruwa ya faru." Bai sani ba kila kamfanin gas gas ne.
Kuma irin gidajen mai haka.
Ba ma gidan mai ba, ai gidan mai ma na da sauƙi, tunda gidan mai ko kusa ga injimin mai wani ya kunna sigari ba ta kamawa. Amma gas ɗin da ka gani matsala gare shi. To kina yiwa iskan gas ɗin nan kila ana refilling ko kuma an sauke gas kenan, iskan nan na gas, iska ya ɗauki gas ɗin nan ya yi can da shi. Ka fahimta? To lokacin da duk kaka kyatta a shana, wallahi baka sanin komi, ko ɗin da wuta za ta yi baka ji, za ka ji jikinka ɗaya ya kama da wuta. So bisa ga wannan muke ba mutane shawara a kula. Don ba na mantawa abin da ya faru nan wajen gidan Waziri wata shekarun baya, inda tukunyar gas ta ɓalle, masu bi ga gwadabe suna wucewa bisa mashin, su iskan gas ɗin ya kawo wurin wuta na tashi, an ka ya abin ya affected ɗinsu.
Su ya shafa ma.
Ya shahe su, da waɗanda a can da waɗanda a nan ga, wanda yake an kai hasarar rayuka da dama, wasu kuma suka ƙone sun daɗe suna jinya a asibiti, wanda yake in ma akwai sauransu a raye da ka gansu ka san sun ƙonu.
Ranka ya daɗe, tun da wannan lokacin mun ji ka bayar da shawarwari ta ma daga ɓangaren ku, yanzu za mu so mu sani ko al'umma za su so sani cewa wani tanadi ne kuka yi na wato shigowar wannan yanayin da muka shigo yanzu, ya zama ko da ba fata muke ba an samu irin wannan matsala, jami'an ku na kwana-kwana cikin gaggawa za a zo wato a kawar da wannan matsala ba tare da wato ta yaɗu ba.
Abdurrahman, muna da tanadi. Ai mu ba sai lokacin hunturu ba. Duk kowane lokaci mu jami'anmu suna nan on 24 hours. Dama abin da muke, muna da three shift.
Akwai masu morning, aikin safe, akwai masu aikin rana, akwai masu aikin dare. Haka muke ta yi shi da direbobi da fireman ɗin. Ka gane ko? Sannan ita motar mu ko yaushe tana cike da ruwa ready. Zarar an ka ce ga wuta wuri kaza, yanzu suna tashi su can. Sai dai a nan a kiran da wanda nake so in yi ga al'ummar jama'a shine, na farko dai, duk wanda ya kire jami'anmu ya ce wuta, misali ya ce Nasarawa, to yana da kyau sai shi yi bayani Nasarawa wani gehe, ba dariya wani gehe. Saboda so da yawa za ka iske jami'anmu sun tai su taɓa inda wuta take ba su gani ba har dai da daddare ko kuma da rana. Ka gane? Sai ka ga ba su gane wuri ba, su ta wahala yawo, su ta wahala yawo. Amma da zarar ka ce wuta wuri kaza, Dauda da wuri kaza, yan gari na, ka gane, sun san wuri kai tsaye, sai ga an tasan macen wanda yake kaga hasara ba ta yawa ga mai wutar ba, su kuma ba su wahala sosai ba. Ka gane ko? Sannan akwai kuma waɗanda za ka iske haka ɗai za su bugo waya su ce muna wuta wuri kaza, a tahi a yawo sai an gaji ba a ga wuta ba. To waɗannan muna kira gare su don girman Allah su daina wannan al'amarin, don ba bai da kyau ka zo ka wahal da al'ummar jama'a, suna can suna wahala, wani shi ko ba Allah wannan lokacin na shi ko Allah jarabe shi. Ka gani? To kaga duk wani delay da ko kuma tsaiko wanda ya jayo kahin su dawo da can su yi can inda wancan wanda Allah ya jaraba da wuta, to kai causing. Don haka kana da alhaki wajen Allah, sai Allah ya saka wancan ya gare ka.
Sabbin ne wata tambaya da nake son wato in yi ma ita ce, a so da yawa kaka gani dan gobarar nan ta tashi, aka iske wuta ce ke ci ɗauke da babban gida haka ko wani wuri, amma abun mamaki idan mutum ya zo ya ziyarci wannan wurin da wannan ibtila'in ke faruwa, sai ya tarar da motar ku guda ɗaya ko kuma guda biyu wadda kowa ya san ba za ta iya kashe wannan wutar ba. Kai har mata kai a wani lokaci don wuta ta tashi, agaji ma'aikatan ku suna tsaka da wato kashe ita wutar, sai ka ji sun ce ruwa sun ƙare, sai sun je can sun ƙara ɗauko ruwa, wanda kafin su je su dawo kuma matsalar ba a san ina ta tsaya ba. Shin za mu so ka me ke sa wai hakan?
Eh to, dama a can baya lokacin da motocinmu suke da lahiya, muna da mota uku wanda yake idan an ce wuta ta ɗaya za ta tahi, idan ta tahi in ta ga tana da buƙatar ƙari za su bugo su ce a ƙara musu mota sai ta tahi. To ana cikin haka dai har inda Allah ya kaddari dai yanzu abubuwan suka zama ga sunan kamar wanda za su zama. A halin yanzu dai mota guda kawai ke aiki. Duk waɗanga motoci da ka gani tsaye tsaye suke, ba su da lafiya.
Mota guda kawai?
Mota guda ke gare mu kacal, amma muna da sister agency, that is Federal Fire Service. Su kuma suna da mota guda biyu, suna da hadda tanki wanda na back off su shi an na gami na biyu. Amma gaskiya a halin yanzu su ma zai suna fuskantar matsala, don duk inda an kai to tun hito tudu din ga mahi yawancin wutar da ake zuwa mu ne kawai. To in Allah ya so na ina sa ran, ban sani ba daɗa ko an shiwayo kan matsalar su, saboda ka san matsalar federal wadda yake. To kaga tunda ba su da abin da za su magance wannan lalura, su dole su jira daga headquarter ɗinsu. Idan an ka magance wannan lalurar da ta sun ka fuskanta, sannan sai su kama hita wurin aiki.
Ya alaƙa ku take da su wurin wato
Yan federal? A lahiya lau muke.
Wurin idan ko da wata matsala ta tun da
Ko ai so da yawa in an ka kire su wuta, sukan kire mu, sai mu haɗu can gaba ɗai, sai mu murƙushe wannan wuta ɗin. Ko kuma mu in an ka kire mu, sai mu kire su, sai mu je mu haɗa hannu da mu da su, sai mu murƙushe wannan wuta ɗin. Ka gane? Eh, wannan shine. Eh, amma dai babu wata saɓayya na tsakanin mu state da su 'yan federal.
Yanzu wanne hanyoyi ne kuke bi na ganin cewa kun gyara irin waɗannan matsalolin, tunda ka ce mota guda ɗaya ce ka kan daga nan ta jiha kenan?
Eh to, matsaloli guda ne, sai in mai girma gwamna ya bada approval in gyaran su.
Kun taɓa kai
Mun rubuta mun ba su, abinda an namu mu jira. Ka gane?
Tun yaushe kuka rubuta?
Eh to, cikin dai shekarar gana an ka rubuta an ka basuwa, domin na san da akwai injiniya ɗin da ya zo ya yi magana gyaran motocin ga muka ya yi sabi ɗinsu, kuma ya ba da abin ga mai ake ce mishi estimate na cewa zai iya gyara waɗanga motoci su dawo standard.
Kuma yawa gwamnati alkawalin zai ba da garanti na wata 6 Idan ya gyara waɗannan motoci.
Da har ya gyara abin.
To yanzu kaga gwamnati muke jira. Sannan yanzu ga hankalin gwamnati ya karkata wajen harkar siyasa, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Amma yana yiwa kila idan kahin zaɓe ya tashi ko kuma bayan sun gama abubuwan su, kila a waiwayo mu, sai a ce to za a samu abin da an kai muna, saboda an san matsalolin da ake ciki yanzu. Mota guda tal, akwai lokacin da za mu samu call uku, call huɗu at once, lokaci guda.
Kuma Mota ɗaya ce.
Ka gane? Mota guda. Don haka duk waɗanda sun ka fara kiran mu, can da mota za ta fara zuwa. In an wani ya kire mu da baya, sai mu ce to da Allah su yi ƙoƙari su ci gaba da kashe motar nan, motar mu ta yi wuri kaza, amma in ta dawo da wuri suna nan ta yi. So don haka ga jama'a su sa haƙuri.
Na'am.
Eh.
Baya ga wannan ƙalubale na matsalar motoci, wani ƙalubale ne kuma ke fuskanta?
Eh, ko bayan ƙalubalen motoci akwai ƙarancin ma'aikata.
Su jami'an kwana?
Jami'an kwana-kwana, saboda wasu na da taya, wasu na rasuwa, babu replacement, babu employment. Ka gane, ba a ba mu damar ɗauka ba, kuma ba a ba mu damar cewa wanga da ya aji a ɗauko wani ya zamana a madadin shi ba. So bisa ga wannan muna kira ga gwamnati a waiwayo mu, a taimaka a gyara mana motoci domin mu samu damar wa al'umma aiki wadda ya kamata. Don in baka manta ba, da ai ko Jega an ka ce ana wuta an ka kire mu, zuwa mukai, ko Argungu.
Daga nan?
Da nan, ka gane, ko Gwandu ko Bunza, duk zuwa mukai. Amma yanzu ba mu iya zuwa saboda mota guda gare mu tal. To kai da azam na babban birni, kana barin babban birni ka ta sama ƙauye, tunda baka sa abin zai faru ba.
Ba su da jami'an kwana-kwana ɗin ƙananan hukumomin kake faɗi?
Eh, to ba su da, amma dai suna da su Jega suna da mota. Kuma gaskiya alhamdulillah chairman ɗinsu ya yi ƙoƙari ya gyara mota ɗinsu. Amma ka san irin wani lokaci in wata wuta ta yi wuta, wallahi motar nan ba isa ta kai ba. Sannan matsalolinsu, ko sun gyara motoci, su yi maintaining ɗin ba da kuɗin mai, to shine ajidali. So da yawa za ka ga mota lahiya lau amma ba ta da mai. So bisa ga wannan ina kira ga ciyamomi waɗanda adda motocinsu functioning, don Allah a kula, kun yi ƙoƙari amma ku ƙara. Kai wanda ya hidda baƙudan kuɗi ya gyara mota, to man da zai sayi a samun mota yana wuya. Me Allah in ka sai 50 liters na gas ka zuba musu, kwana nawa za a ɗauka kafin a wayo ka? So bisa ga wannan ya kamata su taimaka su abanga su ida ladarsu. Domin dan ka gyara mota an bar mota babu mai, an yi kamar ba a ba, don ba ta kai kanta wurin wuta har ta yi kashin wuta.
Yanzu ranka ya daɗe, idan gobara ta tashi musamman a nan babban birnin jiha, wace hanya ce ake bi a same ku wato cikin gaggawa yadda za ku zo kuma a cikin lokaci?
Eh, to ka san ita jarabawa in ta samu mutum, hanya uku a akwai waɗanda aka tunkaran mu.
Ita wannan ta wutar ko kuma?
Ta wuta fa. Wasu sukan sheko da ƙafafu in ba ka da abin hawa.
Daga inda suke.
Da inda suke, su sheko da gudu su taho su iske musu, ce muna wuta wuri kaza, don Allah a taimaka musu. Wasu kan hayo abin hawa. To balle yanzu da yake Allah ya kawo sauƙi, duniya ta dunkule ta zan wuri guda, waya ga ta hannu da akwai ƙararren, sai ka bugo wuta wuri kaza, kayan ka ce kwabo sai ka iske mota ta isa. Amma a nan muna kira ga jama'a waɗanda Allah ya jaraba da wannan matsala ɗin, ba wai da ka ga gidanka ya kama da wuta sai kayi kashi kayi kashi abin ya hi ƙarhinka ba, sannan ka tuno da cewa ai akwai ma'aikata kwana-kwana, sannan ka bugo ko da 'yan kwana-kwana ga zuwa gida ya ƙone. Iyaka dai su yi ƙoƙari su kare wannan gidan, gidan makwabta, kada wannan wutar ta isa. So bisa ga wannan muna da layi wanda muke abin muke receiving din call, wanda shine 070 3620 368 abin ga 3680 8 070 3620 3638. A Hausance 07036203638. Waɗannan su ne lambobin da ake kiran mu. Bisa ga wannan idan mutum ya kira mu, insha Allahu Za ya gaya mana inda ake wuta kuma shi faɗa mana, ko kuma in wurin ku kun san logo ne ko kuma lungu, to da Allah ayi ƙoƙari a samo wani hito ya tsaya bisa hanyar nan da jami'an mu za su biyowa. Ana ganin su sai a yi musu hannu hakan ga, sai a nuna musu ga inda wuta take.
A sabbe ne saso da yake ba mu da lokaci, wato da ƙarshe akwai ƙalubalen da wato ake jin kamar ma'aikatan kuna fuskanta in sun je wato ita kashe wannan wuta, yadda al'umma ba su haɗin kai har su yi wannan aiki. An ga yadda al'umma ke tattarewa ma a wasu lokuta, musamman wurin ɗaukar wannan tiyon da ake ɗauka a kashe wuta, da kuma wasu samari ma suke ganin idan hakan ta faru kamar wata ganima ce ta faɗi. A yanzu za mu so kai kira da irin waɗannan al'umma na ganin cewa wato sun gyara irin wannan matsalar.
To ai wannan na ya samo asali saboda ba mu da ma'aikata. Domin in muna da ma'aikata isasshe, ina haka bai faruwa. Ka fahimta? Domin in ga wadataccen ma'aikata, ko mutane sun in mutum ya kai mutum 50, wallahi fa ma uku duk suna korarsu. Don lokacin da duk suka to, saboda za ka iske an yi dabubu an kama tiyo ɗin nan, a ja su nan, a ja su nan. Har dai in mutum na ganin hayaki na hita nan, hayaki na hita nan, sai ya ga kamar wuta ta a can. Amma shi jami'in kashe gobara shi ya san inda wuta take. To yana can yana ƙoƙarin ya kashe wannan gehe, sai ga ana ja ne ba, ana ja ne ba. To in suna da yawa za su yi ƙoƙari sai ga sun juyo da wannan tiyo din, sai su banka ma mutanen ka da annan ruwa. Sai ga dole kowa sakewa zai yi gudu, sai su yi aikin su da ya kamata. To amma ba su da yawa. Wani lokaci za ka suke mutum uku, mutum biyu za su ta yi maimakon mutum shidda. Ko wace mota ya kamata a ce akwai mutum shidda bisa gare ta, sannan akwai reserve. Wannan reserve din shine wanda ake muke kira stand by in case waɗanda sun ka tai wurin wuta, in wani rashin lahiya ya kama shi ko kuma ya dan samu wani dan jimuwa, sai a kira wani sai ya hau abin ga bakin aikin shi. Wannan shine.
Da kuma wani ce wasu samari waɗanda a daidai lokacin da ake kashe lokacin suke samun damar yin wata.
To wannan yanzu kiran da muke yi, muna kira ga su jami'an tsaro kamar irin su 'yan sanda da Road Safety da kuma civil defense. Don gaskiya da civil defense suna ba mu haɗin kai da su da 'yan sanda, har dai in an ka ce an ji an ce wuta ta yi muni. Saboda ka san shi wanda an ka ce gida ne ya kama da wuta, ƙoƙarin ɗauko kaya ɗaya zai yi kawo waje shi aje. To lokacin da duka ka aje kaya waje, shi ko wani ɗan iska nan da zai ƙoƙari shi ɗauka shi ta shi naka ne. To amma kaga in ga jami'an tsaro, to kaga wannan bai abin ga. Don kuma bisa ga wannan muna kira ga jama'a su kula kuma su ji tsoron Allah. Duk abin da ka ɗauka na mutum, to za ka biya shi gobe lahira a gaban Allah.
A sabbin da ƙarshe yanzu, wani irin kira za ka yi da ita hukuma na ganin cewa wato ta juyo wannan ɓangaren naku ta waiwaye sa domin wato ta biya muku waɗannan buƙatu da kake kamar motoci da ƙarancin ma'aikata? Wani irin kira za ka yi da kuma su al'umma na ganin cewa wato duk sun riƙe waɗannan abubuwan da ka faɗa musu da kuma ita karan kanta gwamnati?
Eh to, na farko dai kahin in kai can muna kira ga jama'a. To Allah idan suka ga motar mu ta kamo hanya da sare, to don Allah a taimaka a bata hanya, za ta na wurin ceton rayuwa da dukiya. Sannan na biyu, muna kira ga gwamnati ta wawayo wannan sashe namu mai albarka, saboda motocinmu da suka lalace a yi ƙoƙari a gyara muna ko kuma a sai muna wasu domin mu samu jin daɗin wa al'umma aiki. Na uku, muna son gwamnati taimaka mana da ma'aikata domin muna da ƙarancin ma'aikata. Ko ba gaskiya ba? Don haka wannan shi a kira na zuwa ga gwamnati da kuma mutanenmu masu hannu da shuni. Muna son mu samu ɗan siyasar da zai zama tambarin gwadi wanda zai iya sayan mota shi kawo shi ce "Donated to Kebbi State Fire Service", kamar irin yadda Bashar Matawalle ya yi. Saboda Bashar Matawalle ya yi rawar gani, ya sai mota ya kai ma Argungu, yanzu haka ita Argungu ke aiki da ita. Ya don dama mota biyu na ya yi oda, guda ta iso wadda an ka ba Argunga, guda na nan bisa hanya wadda in ta taho ita kuma mutanen Augi zai kai ma ita. To kaga in muna samu 'yan siyasa mu suna yin hakan ga, to gaskiya za a samu ci gaba sosai.
Kun Ji yadda tattaunawar tamu ta kasance kenan tare da babban darakta na ma'aikatar wato kashe gobara ta nan jihar Kebbi, wato Alhaji Yahaya Garba Zazzagawa. Kun ji irin kiraye-kirayen da ya yi da ma ƙalubalen da suke fuskanta da kira ga masu hannu da shuni da ma ita karan kanta gwamnati na ganin cewa ta shigo a wannan ɓangaren nasu domin taimaka musu. Da fatar wato an ji wannan kiraye-kirayen da ya yi na gyara kayanka. A madadin wato shi Yahaya Garba Zazzagawa da ya bamu wannan lokacin nasa, sai ni da na jagoranci wannan shirin a wannan mako kuma a daidai wannan lokacin, Abdurrahman Abdurrahman ke cewa mu kasance da ku a wani mako domin ganin wani sabon shirin za mu kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.